Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafaɗa da kafaɗa tare da sauran jami'an tsaro da muke da su a wannan jiha mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya bamu nasara. Nan wurin da kuke gani wuri ne mai sunan Kwanar 'Yan Ghana, wato unguwar Shirin Murtala a ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano. Idan za ku iya tunawa, shekarar ta gabata, ranar 4 ga watan 12 na shekarar 2021, akwai rahotanni da muka samu, wato na ɓatan wata yarinya mai suna Hanifa Abubakar, yar kimanin shekaru 7, wadda tunda ta ɓata, kwamishinan 'yan sanda ta da dakarun 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DSP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin lalle lalle a tabbatar da wato an nemo wannan yarinya, wanda alhamdulillahi jami'ai na tsaro na Kano gaba ɗaya suna aiki ne tsintsiya maɗauri ɗaya, wanda Allah ya taimake mu, wato a wannan rana yau ɗin nan 20 ga watan 1 na wannan shekara ta 2022, aka samu nasarar kamo waɗanda wato su suka ɗauki yarinyar, wanda bayan sun ɗauke ta sun nemi a bada kuɗin fansa. Kwana 14 da suka ga cewa za a gane su ne, ɗaya ma a ciki abin iko Allah wai malaminta ne. To gashi dai tare da taimakon wato jami'anmu na farin kaya, wato DSS, aka samu nasarar kama su, wanda ga su dai za ku ji daga bakin su irin abubuwan da suka yi. Amma kafin nan, tun da gashi ya ba mu bayanai, za mu je matso kusa ya ba mu bayanai, sannan mu je inda suka birne yarinyar a cikin gidansa a tono ta, wanda dama ga likitocinmu da 'yan sanda da kwamishinan 'yan sanda ya turo.
Keke napep ɗin. Bayan ta dawo daga Islamiyya.
Idan aka kai ta?
Na kawo ta gidana ne, ta zauna a gidana tare da iyalina tsawon kusan sati 2.
To me ya faru da ita daga nan?
To a ƙarshe dai akwai lokacin da malaman makarantar mu suka zo gidan, sai nake tsammanin cewa an turo su ne su zo su bincika shin ko a gidan nawa take. Saboda an ce yarinyar ta ambaci sunan uncle ɗinsu a wannan lokacin. So hakan ne ya sa na rasa mafita, a ƙarshe na bata maganin ɓera.
To daga nan me kai mata?
Sai shi wannan bawan Allah da yake nan bayana, sai na zo na same shi na ce ya zo ya haƙa rami. Wannan ramin da zai haƙa ɗin.
An binne ta?
An binne ta.
Nawa ka nema kuɗin fansa a wurin iyayen?
An nemi naira miliyan 6.
Wa ka kira a ciki?
Eh to, namba ce dai wacce dama suka taɓa bari a makaranta, amma mace ce ta ɗauka.
To tsawon wane lokaci ka san yarinyar?
Ai kusan watanni 6 zan ce, term 2 dai kenan ko ana uku yanzu haka.
Yanzu wa ya kashe yarinyar?
Yanzu a taƙaice ni ne kenan.
Waye garkuwa da ita?
Ni ne kenan.
A ina ka ajiye ta?
A gidana na A tare da iyalina a nan cikin Tudun Murtala.
A wanne wuri ne gidan? Ina gidan yake?
Ba a nan ba ne.
To nan gurin da ka kama ba?
Nan makaranta ce, inda ɗaya daga cikin makarantar mu ce, inda a nan aka binne ta.
Yaushe ka binne ta?
Kusan kamar 20 ga wata nake kyautata, ba zan iya tuna specific date.
Waye ya binne ta?
Ni na binne ta.
To yanzu za ka iya nuna mana wurin da ka binne ta?
Eh, insha Allah.
To ɗan ja baya, kai matso kafin mu je. Kai me sunanka?
Sunana Hashim Isiyaku.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 30.
A ina kake da zama?
A nan Tudun Murtala.
To ka ji abin da ya faɗa.
Eh.
Ya kuke da shi?
Abokina ne kusan tsawon lokaci.
Kai me kai a cikin wannan harka gaba ɗaya?
Tsakani da Allah, ni abin da ya kira ni ya ce mun akwai maƙocinsu da Matar shi ta yi ɓari. Da ta yi ɓari sai ya ce to da Allah yana so a je a binne ta. Sai na ce to a kai ta makabarta mana a binne ta. Sai ya ce mun a'a, wai ba sai an kai ta makabarta ba. Na ce to ya za a yi ɓari a ce ba za a binne yarinya a makabarta ba? Sai ce ai ɓari ne.
To a taƙaice dai kai wanne gudunmawa ka bayar?
Ni kawai iya abin da ya ce mun, ya ce mun in zo in binne musu wannan ɓarin da aka yi.
Kun ka birne?
Sai ya kira ni, eh, ya kira ni ya ce da daddare zan zo. Sai
To mazo kusa kai, mazo kusa ka nuna mana daidai inda ka binne. Daidai ina ne aka ramu?
A nan aka ramu.
A ina ne?
A nan ne.
A nan wurin? To shi ke da a buɗe wurin mu gani. Ina masu hebur ɗin, a buɗe. Jama'a da Allah a ja baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun dame ni da tambaya. A lokacin kowa ya tsorata saboda 7 na dare ya ci. Sai SS suka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kun dame ni da tambaya. Haka dan uwana ya je ya kai wannan kuɗin. Lokacin da zai tafi sai ya gaya min wata kalma da ta girgiza ni. Na ce kai min ragi. Sai ya ce min, sai ya sake min text cewa ya bar kuɗin miliyan 5, amma in cire 100,000 na ta baya. Miliyan 4.
Tsakani ga Allah, tsakani ga Allah, ya kamata wannan baiwa Allah a bi mata haƙƙinta. Domin na ga wasu sun fito sun fara kare wannan mutumin da ya kashe Hanifa. So kuma ku sani za ku mutu ku je ku da Ubangiji. Yawwa. Kuna cewa wai ba halinsa ba ne ba, mutumin kirki ne. Mutumin kirki ne aikata wannan ne mutumin kirki? Haka ake mutumin kirki? So faɗin Ubangiji yanda Allah ya faɗa a yi mai haka. Yawwa. Wanda ya kashe wani a kashe shi. Wanda ya kaza kaza gashi nan. Idan kuma a misali yanzu ku da kuka fito kuna kare shi, so kuma Allah Ubangiji yana nan yana kallon ku, kuma za ku haɗu da fushin Allah subhanahu wata'ala. Wannan baiwa Allah a bi mata haƙƙinta. Sannan matarsa da ta anshi yarinya ta ɓoye, ya kamata a nemo matar shi mai garkuwa da mutane. Abadan Allah. Duk uba na gari, duk uba na gari, kamar yadda zaka so ‘'ya'yanka, so ya kamata a nuna wannan yarinyar ƙauna, a bi mata haƙƙinta. Kuma insha Allah da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Hanifa tana can makarantar Annabi Ibrahim. Sannan kuma ina so dan Allah dan Annabi shugabanninmu abu wannan case ɗin, domin za a iya zuwa kwana 2 ka ji labarin ya tafi kenan. So za mu bi labarin nan sai mun ga abin da Allah ya yi. Yawwa, a bi mata haƙƙinta. Wannan mutumin azzalumi ne. Makaranta a ce makaranta yanzu ma ba zai yi aje ba. Shi yasa kun ga tun da muke, ni ina kishin ƙasa na ne, ni kishin ƙasa na yasa nake wannan abubuwan da ke faruwa. Saboda na farko bari ku ji, tun da nake a nan Germany ban taɓa ganin wani ya je ya kashe wani ba, ko haka kawai wani ya je ya sata ɗan wani ya je ya ce a bashi kuɗi, ko ka je ka yi rape. Ban taɓa ganin an yi raping ko an sace wani ba. Kuma Turawa, mu da muna yara muna ganin Turawa kafirawa ne da sauransu, ba sa yin wannan abin, suna jin tsoro saboda idan ka aikata aka kama ka, hukuncin da za a ma yana da yawa. So yanzu bari in bada misali, akwai waɗanda za su ga an yi interview da mutum yanzu wannan ya anshi kuɗi 6 miliyan. So wani yana nan bai da naira 10,000 aljihunsa, sai ya ga wannan mutumin an ba shi miliyan 6 kuma.
Ya kashe yarinya, kuma Allah kaɗai ya san abubuwan da ya mata. Shi kuma bai da ko sisi, to shi ma ba abin da zai fara tunani, zai fara tunanin ya fara dubawa hagu da dama, wata yarinya ce zai je ya kama ya sace, shi ma a bashi wannan kuɗin. Inda a ce an mutum ya laifi, an kama shi, an mukunta shi, an race mutum, an mai wani abu ko an zare mutum, ba zan ma faɗa ba, ka ce na yi batsa. So abin da nake so shine ya kamata a ɗauki mataki. Rashin ɗaukan mataki ya sa mutane suke yi. Yau inda a ce yanzu interview no aka yi, an yi interview da yawa, kuma ba abin da za mu ce hukumar 'yan sanda na Najeriya na yanzu ba ƙaramin ƙoƙari suke ba, musamman ɓangaren DSS, ɓangaren farin kaya, kuma kuna mugun ba da gudunmawa. So dan Allah, dan Allah, dan Annabi, alƙalai kuma gare ku wannan ƙalubale ne. Idan yau ya faru da ɗan wani, zai iya faruwa da naka, ya za ka ji? Sabo wannan mai wa Allah ɗanta guda ɗaya kenan, wannan yarinyar Hanifa ba taɓa yiwa ba sai wannan. A tausaya mata dan Allah jama'a, kuma mu tausaya mata. Mu ma nema muke, ba mu da shi. So Allah Ubangiji ya ba mu, kuma Allah Ubangiji ya ji kan Hanifa, Allah Ubangiji ya sa ta huta. Yawa, kuma ke mahaifiyarta, Allah Ubangiji ya baku wanda ya fi wannan ma.